Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa da suke inganta rayuwa da addini, da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu, da kuma abin da ya shafi magunguna da itatuwa da ganyayyaki da tsirrai domin samun waraka. Allah ya mana albarka, ya sa mu gama duniya lafiya, ya warkar da marasa lafiyan mu, ya kuma amintar da mu. Akwai matsala ta zafi, ake kiran shi wai zafi ko ɗan Kano ba ko basir. Kamar yadda kuka sani, duk lokacin da na zo ina bayani na kan faɗi matsalolin shi da abubuwan da baya so. Menene baya so? Kullum sai mun maimaita. Bai son abu mai zafi kamar shayi, bai son abu mai zafi kamar man gyaɗa, bai son abu mai zafi kamar barkono, bai son abu mai zafi kamar ruwan sanyi. Ruwan sanyi shi ma zafi ne domin a cikin firij aka sa shi, kuma firij wuta yake ɗauka, yana amfani da wuta ne. Saboda haka waɗannan abubuwa a kiyaye su. Duk mutumin da bai kiyaye waɗannan abubuwan da muka lissafa ba, zai ta shan wahala akan basir, zai ta shan wahala akan basir, zai ta magani, magani bai yi. So an faɗa na sha magunguna da yawa, na faɗa, na faɗa, ina ta ƙara faɗa. Wannan kuma da zan baku na matsi ne. Matsi. Duk mutumin da yake da basir, bakin duburan yake kumburi, ya yi bulun-bulun haka kamar wani balan-balan, zai iya yin wannan. Duk mutumin da yake da basir, basir ɗin yana ɗan tsiro kamar ƙuraje gefe da gefe, zai iya yin wannan. Duk mutumin da yake da basir yake zamantowa mai fitar baya, zai iya yin wannan.
Tabbas nesa ta zo kusa, domin kuwa ya shirya tsaf zuwa Nijar ranar 15 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. Zai ɗauki hanya zai ban Najeriya sai Nijar.
Wa kenan?
Shane ma sha tambaya, fitacce, sananne, shahararren mai bada maganin gargajiyan nan, Sha'ibu Akarami.
Kana nufin Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV?
Ƙwarai kuwa, faɗi ƙara, wanda ingancin magungunansa suka samu karɓuwa, ya samu lambar yabo maɗaukakiya.
Ai shi yasa ake zuwa wajensa daga kowace nahiya.
Da ma ko ina a faɗin duniya. Je ka abinka Akarami, baƙon Nijar, Allah ya yarda. Shiga Nijar kai tsaye, a je lafiya a dawo lafiya.
Gashi nan zuwa mutanen Nijar. Alkhairi ya tunkaro ku, ku yi wa Allah godiya.
Daga ko ina kuke, maza da mata, ku fito. Tabbas Akarami zai zo da kanshi ba sako ba, zai zo da magungunan shi taska taska. Masu cututtuka ku sha, da yarda Allah ku samu lafiya. Ita lafiya hular sarauta ce akan mai lafiya, ba mai ganin ta sai mara lafiya.
Kuma don ku sani mutanen Nijar, Sha'ibu Akarami zai yi muku ragi har na kashi 10% na farashin magungunansa, akan haka yayi niyya.
Tabbas Najeriya da Nijar an zamo ɗaya. Kuma domin a sauƙaƙa muku, ga mutanen da suke wasu jihohi a ƙasar Nijar, za a aika muku da magani kai tsaye.
Kamar Niyamai da Zandar.
Maraɗi da Tawa, Doso da Kwanni da Arlit, har ma da Damagaram. Duk maganin da kuke buƙata za a aiko muku. Kun gama kenan, an rage muku duk wata ɗawainiya.
Kama daga maganin sanyi.
Har ma da maganin basir da zafi da maganin siga, diabetes da esto wato ulcer.
Da maganin girman nono na mata.
Da ɓangaren da ya shafi harkar auratayya, da maganin ƙarfi da yaji dakan maza gangariya. Irin nashi yajin na daban ne. Sha'ibu Akaramin Najeriya, za ku yi mamaki idan kuka yi amfani da shi, don sai kun yi masa kyauta kowace safiya.
Ina maƙotan Nijar kamar Burkina Faso,
Mali da Kwatano, Dukkanku za a iya tura muku da maganin da kuke so kai tsaye.
Togo da Algeria.
Duk mutumin da yake siyan magani a wajen Akarami na wata ɗaya a kan jaka 25,
zai same su ne akan jaka 15.
Kana kuma wanda yake siyan na jaka 15 a wannan karan zai same shi ne a jaka 5 kacal.
Wanda kuma yake siyan na jaka 5 zai same su a jaka 2.
Domin neman ƙarin bayani a kira namban waya 08033983219.
Duk mutumin da yake da basir mai fitar jini zai iya yin wannan. Abu ne kawai ƙwara biyu tak su za a haɗa a kwaɓa, sai a riƙa ɗiba kaɗan ana matsi da shi a dubura. In Allah ya yarda duk wannan a zafin da wannan jinin da yake fitowa, idan kana matsa wannan haɗin da zan faɗa muku, in Allah da za a waraka. Amma na sha dama na sha baku shi kala kala, na sha basir, na sha basir. Amma wannan muhallin shahid shine na matsi ne.
Na farko za ka je kasuwa wajen masu sai da sake-sake ko masu sai da garin magani, ka ce don Allah su baka garin maɗaci, garin sassaƙen maɗaci, maɗaci. In aka same shi, in an samu garin labas, in ko ba a samu ba sassaƙen maɗacin aka samu, sai ka zo ka daddatsa shi tunda a bushe za su baka, sai a daka shi ya zama gari. So aka daka shi ya zama gari sai a tankaɗe. To wannan garin shi za ka ɗan ɗibi cokali ɗaya, sai ka samu mayuka kamar haka. Ka samu dai ko man zafi haka, wani man zafi ko irin na ɗan ƙuraje ka kwaɓa, ko ka samu basilin ka kwaɓa, ko ka samu man kaɗai ka kwaɓa. So duk wanda ka kwaɓa a wannan zai yi insha Allahu. To in ka kwaɓa shi ne za ka ɗan riƙa ɗiba da ɗan yatsa, za ka ɗan riƙa yin matsi da shi. Insha Allahu, in Allah ya yarda duk inda ka yi sati kana yi, za ka yi mana addu'a. Wasu za su iya cewa ba su taɓa ganin maganin da na bayar na abin da ya shafi na sha ba. To bari in haɗa. Da dai na ce kawai na matsin ne, amma bari in ƙara ya zamanto an faɗi na sha ɗin. Duk mutumin da yake da basir kowane iri, ko mai kumbura ciki, ko mai fitar iska, ko mai ɗaukar ciki ya bumbum, ko mai sa zafin jiki, ko mai sa kasala, shi ma garin ɓaure, ɓaure. To ka je ka samo garin ɓaure a kasuwa. In a ƙauye ne irin mu, ka sassaƙo ɓaure ka shanya shi ya bushe ka dake kayanka. Kana da garanti ma kenan. Sai ka tankaɗe. Kuma mace za ta sha wannan da zan faɗa na sha, namiji zai sha. Haka wancan matsin da na faɗa mace za ta yi, namiji zai yi. So in ka samo garin ɓauren nan ka dake shi, ka tankaɗe shi, sai ka samu ƙaramin cokali sai ka riƙa ɗiba. Idan kai mai shan koko ne, kana iya zubawa a koko kofi ɗaya sai ka sha. In kai mai shan nono ne, za ka iya zubawa a nono sai ka sha. In kai mai shan fura ne, za ka iya zubawa a cikin fura sai ka sha. To in Allah ya yarda kowane irin basir ne, kai wata ɗaya kuma sau ɗaya ake sha a rana. Sannan teaspoon ɗin ma kai ya cika, ɗan girgiji haka, ɗan girgijin teaspoon. In Allah ya yarda za ka yi mana addu'a. To muna fatan a gwada. In an gwada an ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.